Hatta adalci. Shi sa Allah maɗaukin sarki a cikin littafinsa sai ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Duk yadda kuke da mutum to kamar adalci, kamar adalci. Yanzu hatta Ahlus sunna abin da suke yi wa ƙasar Iran, wannan adalci ne, kuma wannan shine adalci. Ga Isra'ila, ƙasa ce azzalima, mutane ne azzalimai da babu abin da suka tsana a bayan ƙasa sai musulmi. Dubi yadda suka yi wa, yanzu kalli Gaza, daga cin mutunci da rashin imani da suka yi, sai gashi sun zo suna gwabzawa da Iran. Eh, Iran ƙasar 'yan Shi'a ce, kuma ba ma san 'yan Shi'a, dan duk mutumin da baya san Abubakar da Umar da Uthman da Ali ba ruwanmu da shi. Duk mutumin da zai ce wasu daga cikin su ce Qur'ani bai cika ba, kaga wannan ba ma tare da su. To amma ko ba komai suna cikin da'ira ta musulmai, ko da wasu daga cikinsu suna da wato aƙidun da za su iya fitar da su daga musulunci, to amma dai suna cikin da'ira ta musulmai, kuma su aka tsokana, kuma wanda suka tsokane su ɗin nan fajirar ƙasa ce da ta tsani musulunci gaba ɗaya ta kowace irin hanya. Kaga dole mu goyi bayan Iran akan abin da ke wa Isra'ila, kuma mu roki Allah ya taimake ta ya sa ta karya ta. To wannan shine adalci. In kuna samu saɓani da mutum kamar adalci, shi yasa da aka samu saɓani da Abubakar da Umar, har Umar ya tafi ce shi fa ya fahimci Abubakar kullun so yake saba masa. Da aka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana cewa ba za ku banni game da abokina ba, yayi mun kaza, yayi mun kaza. Sai na Abubakar da kansa ya ce ya ma'aikin Allah, ni ne masa ba daidai ba. Sai na Abubakar ya ce da Annabi sallama, ni na yau Umar ba daidai ba. Za ka yi irin wannan adalci? Kuma rashin wannan adalci shi ya rusa mu gaba ɗaya yanzu. Ka kalle ne yadda muke ciki, musamman yankinmu na arewa. Wani ma bai damuwa da yankin yadda yankin arewa yake ciki. Yankin arewa fa a yanzu halin da muke ciki, ba mutumin da zai fito da gidansa iyalansa su ɗauka zai dawo sai sun gan shi. To kana bakin titi kana jiran a daidai sau, za a iya farɗe ma ciki, a ɗauki ma waya a tafi. Za a iya zuwa gidanka a yi ma, kana ciki kana bacci. Za ka iya tafiya, za ka je wani da gari daga cikin garuruwan da muke da su, a nan a tare kai a abin duk abin da za a yi. Kuma abun kunya, shugabanninmu ba sa jin cewa wannan abun kunya ne a gare su. Kuma wani abu da zai baka mamaki, ka ɗauko bandit yanzu, sai a ce ma ai bandit ba a ganin su, ba a san inda za a gansu ba, suna cikin jeji. Da haka ne kuma ba? To amma me yasa ake cewa ana yin sulhu da su? Kuma ana yin sulhu da su in an san inda za a neme su. In za a yi sulhu da su an san inda za a neme su. Amma in za a ɗauki mataki ne don a kare rayukan al'umma, wannan ba san inda za a same su ba. To kaga wannan ai dole akwai lauje cikin naɗi. Kuma shugabanni dole su ji tsoron Allah, saboda wata rana Allah zai titsiye su a ranar da ba za su taɓa yin dabara ba, ranar da gaskiya gaskiya kawai sunanta gaskiya. Kuma hatta dokokin ƙasa, chapter 4 na 1999 Constitution, akwai magana a tsare rayukan mutane, a tsare dukiyarsu, a tsare mutuncinsu. A dai cikin chapter section 45 ya bayar da damar duk wanda ya zo ya breaching zaman lafiyar mutane ko ya breaching rakin wani, shi ma a breaching sa nasa. Me yasa ba a yi? Wannan constitution ne ba fa Qur'ani ba ne, ba hadisi ba ne. To shi sa za ga hatta a harkar shugabancin ba a yin adalci. Yanzu a 2023 da ake so mu yi ɗan arewa su zaɓi wannan gwamnatin, Da aka tashi sai aka zo mata da Muslim Muslim. Saboda mai shi ɗan arewa, in dai zaka ce Islam, in dai zaka ce wa ɗan arewa musulunci, to shi ya yadda ka kare musuluncin ma ka cuce shi. Shi ya yadda akan musuluncin ma ka cuce shi. To bayan an yi wannan, sai aka zo ana maganar cewa ya kamata a ajiye musulmi a ɗauko Kirista na arewa. Wanda shugaban ƙasa da kansa fa ya magana, ya ce jarida ta buga cewa yana murna da cewa appointment ɗin da ya bayar 62%, wannan figa jarida ta bayar 62% kiristoci ne, 62%, wanda kowa ya san wannan gwamnatin ba waɗanda suka kawo ta sai musulmi 'yan arewa. To ina adalcin da aka yi mata? Ba adalci. Me ake arewa? Ba abin da ake arewa sai kashe-kashe da zubar da jini. Wannan shine halin fa da muke ciki. Ba komai a komai, kana buɗe wai kai zai gani a unguwa uku ko a ƙofar mata ko a Ɗorayi, ga wannan yanzu an farɗe mai ciki, an karɓe mai waya. Magidanci fa fito sallar asuba a nan ɗan bare, sallar asuba fa ji yayi sallah ya dawo, ya amfani da wayarsa ya haska saboda ba wuta. Ko wani matashi na ganin sa kawai ya farɗe shi ya ɗauke mai waya. Tsakani da Allah, gwamnati tana ji tana gani, sannan kuma su mutane sun zama malalata, sun kasa ɗaukan matakin da za a daina musu irin wannan abu, sun kasa. To kaga dole kai kira ga gwamnati cewa wannan harka ta faɗan daba da wannan harka ta ƙwacen waya ya zama wajibi gwamnati ta ɗauki matakin da ta daidai dace. Don wallahi sai Allah ya tambayi. Kaga wannan ba daidai ba ne. Jihar Kano ko Kaduna ko Katsina, wajibinsa ne ya yi ƙoƙari tare da duk wani relevant abin da security agency ya zama sun yi ƙoƙari sun samar da tsaro. Musamman yanzu mutane ba sa kwanciyar waje, ga ba wuta, mutane ba su da kuɗi balle sa sola. Dole mutum wai sai ya shiga cikin gidansa ya kulle, ya shiga ɗaki ya kulle, dole sai ya shiga. Gazawar gwamnati ce, gazawar gwamnati ce. Idan gwamnati ba za ta yi ba, mutane su fito da hanyoyin da za su kare kansu. Ba za ku zauna a ringa muku ɗauki ɗaiɗai ba. In yau ba a yi ma ba, in Allah bai kiyaye ba, gobe kai za a yi wa. Tunda wanda aka yi wa ɗin ba kun kaskai ba. Allah shi da mu. Allah ya ce wa thiyabaka fatahhir, sai ce war rujza, sai ce fahjur. An karanta da ar-rujuz, an karanta da ar-rijz, war rijza. Muna gane ha? Duk wannan an karanta. To amma malamai abin da suke cewa shine idan an ce ar-rujuz ana nufin al-asnam aw al-azab, ko gumaka ko kome azaba. To kagan gumaka ake nufi, war rujza fahjur, duk wani gunki, duk wani abu bauta ya ma'aikin Allah, ka kaurace masa, ba kai ba shi. Amma ar-rijzu abin da ake nufi shine al-azab. Ya ma'aikin Allah, ka kaurace wa azaba. Me ake nufi? Shine duk abin da zai sa ayi azaba ka kaurace masa. Ma'ana duk abin da zai sa Allah ya mana azaba mu kaurace masa, kar mu yadda mu samu kanmu. Shi yasa su malamai suke cewa abin da ake nufi shine ka kaurace wa sabo, ka kaurace wa sabo. Allah ya ce da Annabi sallama, ya ayyuhan nabiyyi taqillaha wa la tuti'il kafirin wal munafiqin. Muna gane to da ka kaurace wa gumaka, ka kaurace wa me? Wato azabar Allah. Ta ya za ka kaurace wa azabar Allah? Shine ta yin abin da ya dace da abin da ya kamata. To ko ba abin da zai dace sai wancan adalci. Ba abin da ya dace sai wancan adalci. Zaka ce Annabi sallama ya kaurace wa gumaka. Yayi uwa, mu zama masu adalci a cikin rayuwa.
A komai. Shi yasa da naje aikin hajji na dawo, sai wasu abubuwa guda biyu suka burge ni a garin Kano, wanda dole kai adalci a ciki. Abu na farko shine harkar aikin hajji. Gwamnatin Kano ta yi abun a yaba mata ta hanyar da ta samar da kujeru ga mutane da dama suka je aikin hajji. Wasu ma suka siyar suka samu gidan zama ko suka samu sana'a. Duk ya faru kamar yadda muke jin labari. To ga wannan abu ne mai kyau. Rabon da a raba kujeru irin wannan tun zamanin Malam Ibrahim Shekarau. Ka san shi wannan uwa ma ba da mama ne. Dan kujeru sama da 2,000 yake bayar, kuma a bayar da miliyoyin kuɗi don mutane su samu sauƙin yin aikin hajji. To ita ma gwamnatin Kano ta yi wannan a bana, Allah ya saka musu alkhairi. Abu na biyu da yake da matuƙar muhimmanci shine a nan majalisin ne karatu lokacin da aka yi rusau, na kushe rusau, na ce ba daidai ba ne, kuma na kushe gwamnatin wannan lokacin da ta tafi bata ba wa kansuloli haƙƙinsu ba. Amma wannan gwamnati sai ka ta zo tana ba wa wannan kansulolin haƙƙinsu. Abu ne mai kyau, kansulolin a cikin muske da yamma mun fi su kuɗi. Ba yana nufin ni na fi su ba, da yawan ku kun fi su kuɗi, don ni ba mai kuɗi ba ne. Ba su da ko sisi. Kaga kansila ka ba shi 20,000 kamar ka ce tun maka. Saboda zalunci kai gwamnati ka samu kuɗi kawai ku tafi, ba za ku ba su haƙƙinsu ba saboda tsabagen rashin mutunci. Dukansu wanda ba a ba ba, gwamna yanzu ya zo yana ba su kuɗinsu. Talakawa ne a cikin muske, wani ana ba shi wannan kuɗin tashi ya fara rawa. Bai sanya aka yi fara rawa ba, kuma ba rawa yake yi ba. To amma mutum bai da abinci a gida, bai da ko sisi aljihu, ga ɗan kuɗaɗe masu ɗan kauri sun dira ya ji dim. Yala ba dole ya murna ba. Ka san wani bawan Allah ya tafiya, kamar yadda manzo Allah ya ba mu labari, abun da guzurinsa da abun hawan suka bata. Ya zo gindin bishiya ya ɗebe ƙauna, kawai sai ga abun hawan nasa ya dawo, sannan kuma wato da guzurin da abun hawan sai ga can dawo. Bawan Allah ne yana gani ya gode wa Allah, ya ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Mai ruwa ya ce ya yi kuskure ne saboda tsananin farin ciki. Ya ce ya Ubangiji, kai ne bawana, ni kuma ni ne Ubangijinka. Mai ruwa ya ce ya yi kuskure ne saboda tsananin farin ciki. Kuma wannan kansilan ne shi ma yana jin dimkuɗinsa sai shiga kawai sai fara rawa. Ya fallahu amma salaf ko? To duk wani shugaba da ya kyautata wa al'umma, muna roƙon Allah ya kyautata masa. Shi yasa gwamnan Kano a wannan karan muna mai addu'a. Wannan abubuwan da na faɗa da ya guda biyu, muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi. Kamar yadda ya sa waɗannan bayan Allah farin ciki, shi ma Allah ya sa mai farin ciki. In kuma an yi ba daidai ba za a ji mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.